Turƙashi, an tona asirin G-Fresh yana neman maza. Rikicin birthday Ahmed XM da matansa ya ɓarke a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an fa tono asirin G-Fresh Kano State Material kan cewa ɗan neman maza ne shi, wato ɗan sunuka. A halin yanzu dai wata 'yar TikTok ita ne ta yi wannan bankaɗa. Lallai wannan tona asiri ya zo ne bakatatan tun bayan da ya bata mata rai, wato G-Fresh ɗin ya mata wani abu inda ya kira ta da karuwa da kuma tana nuna jiki da sauransu, wanda hakan ne fa ya saka ita kuma ta je ta binciko fayil ɗinsa, ta gano wasu manya-manyan abubuwan da sai ya tashi hankalin mutane in suka sani. To a halin yanzu dai wannan mata mai suna Mami ta bankaɗo abubuwa da yawa wanda in ka saurara ka ji sai ka ji G-Fresh ya fita a ranka. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, a halin a yanzu dai yau G-Fresh ya kira ruwan dafa kansa, sai ku nutsu ku ga bidiyon dalla-dalla, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Zato zunubi. Wata sai ta sati ɗaya ma, billahi azim, namiji ma bai taɓa farcenta ba, kuma tana samun kuɗi. Tana samun kuɗi kuma. A'a, kawai in an ga mace ta saka wannan kayan, ta saka iskanci take samuwa saboda tsananin bakin ciki. Kai baka samu ba, kai mata bakin ciki. Saboda kai baka samu ba, kai mata bakin ciki. Ka ce aje a ga hoto na, har aje a gani wai karuwa ce take yi ba wa mata aure shawara. Tsaki ji. Karuwa ce take ba wa matar aure shawara. Bayan wannan kuma ki tsaya ki ji mana. Ku je ku kalli hotonta ku ga nan ta juya ta haka da duwawu, nan ta ji duwawunka ne. Ni na ga zan iya. Hoto ne, dole in fito da surata. Allah ne ya bani ai. Zan ta ɓoye ta ne? Zan ta ɓoye ta jikinka ne ko tsuliyarka ce? Tsuliya ta ce fa. Ni na ga zan iya ajiye ta ai. Kai da kake kawali? Kai da ni ban ma iya sheri ba, wallahi Allah. Ban iya sheri ba. Saboda idan ne maka sheri ni Allah zai kama ni. Kai da kake kawali, har kai ne zaka zo ka ba wani shawara, ka zo ka ce har ka ce wai ana cin sa. Ai ban taba zata kai da ake yi wa haka ta baya ba. Kullum baka iya zama. No wonder. No wonder. Alhamdulillah, Allah ya kara annabi daraja. No wonder. Haba G Fresh. Wannan rawar da kuka ga yana yi, yana tsutsa. Ga zancen nan ya fito. Tsutsa ce take yawo. Ya kasa kan buro ba. Har ɗan daudu ka gaya wa cikakkiyar bazawara iya shairi? Kan buro uba. Kan buro uba. Tsutsa ce take yawo. Wannan rawar da yake baya iya zama. Sai yana taka da kafafuwa kaka. In kuka leƙa ƙasan nan tsutsa za ku gani. Saboda na farko, akan meye zaka ce wai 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 wai? A'a, G Fresh, fuck you too. Ba haya nake ban gaya maka, ni ba na haya. Idan zaka sha giya ka sha ta dubu. Wa'anda suka sani su baka labari, wallahi mami ta fi ƙarfin ta je ta kama haya ta bar gidan iyayenta, a gidan ubana nake gaya maka. Har inda nake yan albarka ku gaya masa yawa shi da magana. Kuma ni wannan yawon Abuja, gantalin Abuja ba na yi. Ina Kano. Gaya ma gaskiya. Kana shirme. Tsutsa ce. No wonder, no wonder, no wonder tsutsa ce take maka yawo. Ita take wani brrrr. So ga he he yana kada kafa kamar mazari. Ya ringa zalmalulun garba. Tana ta fadowa. Tana ta fadowa. Ba a bata abinci ba to. To da an bata abinci ai ba zai dinga wannan girgizar ba. Ya daga ta kashi sama. Duk abin da na faɗa a wannan magana tawa akwai zagi? Babu zagi. Ka kafe hotona? Ka kafe hotona G Fresh? Ka kafe hotona? Ka kafe hotona? Allah mai iko, annabi ɗan gatan Allah. Ka kafe hotona? In an ci tsuliya ta tsuliya ka aka ci. Bakin ciki kake yi?
Saboda yanzu kasuwar ta kashi babu, ni kam ina roba take ne? Saboda babu kasuwa. To fa ni lokacin ɗaukaka ta ina gama ya zo fa, wara in bayyana kaina. Ga sura ga ta malam ya ce ga nono, ga nono har nono duma duma, kuma Allah ya bani, Allah ya ƙara annabi daraja. Ina wanda suke zuwa yin surgery, ina suke? A'a, ci bakin ciki irin na ɗan daudu dudu. Kai ka ci bakin ciki. Yau dan ka ce mun tsohuwa da ai da kaina macewa kaina nake tsohuwa. Matar da ta haifi yaro ɗan shekara 12. Ai ko kaga na kwana biyu tunda ina da mai mun addu'a. Alhamdulillah, kuma Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ka mu da manzon Allah. Kana hauka ne? Jikina naka ne? Naka ne? Ba naka ba ne ba. Ko kasuwar gaba ta daina, kasuwar baya ta daina aiki ne? Ka daina aiki ne kasuwar baya? Da na yi bidiyo na zage ka? Na yi da barkwance da dariya saboda ni ina son wasa da dariya. Ku rabu da mai haƙuri in an taɓa shi, wallahi ban iya faɗa ba. Billahi azim. Ina dab da zuciyata ta ce min, wani jiya ya kira ni ya ce, "Mami, ba halinki ba ne ba, kar a dinga saka ki a tambarin yan barikin nan, ki je ki goge abin da kika yi wa Jifra." Shi wallahi kaga zan same shi in ba shi haƙuri tunda ba zagin sa na yi ba. Shikenan. Hada wani tsoho, wallahi tsohon kwano ce. Ai da tsohuwar zuma ake aiki, ko magani zaka je dan ubanka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikicin birthday ɗin Ahmad XM da matansa ya ɓarke a TikTok. A halin yanzu dai wata ama abociyar TikTok ita ta zo ta yi sharhi kan wannan batu, irin yadda abubuwan suka wakana daga lokacin birthday nasa har zuwa yanzu. A halin yanzu dai kowa ya san cewa dai a masana'antar TikTok ba sa raga wa kowa kafa, duk da Ahmad XM ya yi ta ƙoƙarin ganin ya kare wa da kuma maganganu kan cewa a daina yawan soki burutsu da kuma ruguntsumi akan familinsa, ya sa birki, sannan kuma ya yi katanga tsakaninsa da Northern Bloggers. To amma kuma a halin yanzu 'yan masana'antar TikTok fa ba su ji wannan warning ba, inda a halin yanzu wata 'yar TikTok ita ne ta fito ta yi sharhi kan cewa akwai rashin adalci a tsakanin matan nasa, wanda ga dai faifan bidiyon za mu kawo muku a yanzu sai ku gane wa idonku. To ma sauraro, menene ra'ayinku game da wannan cakwakiya? Mu haɗe a comment section, amma kafin nan ga faifan bidiyon ku sha kallo.
Together in our G menene me kenan? Birthday na mijinta, ta yi decoration, ta yi kaza da kaza, everything was so perfect, simple and perfect. Ba kullum abu babban mutum ke so ba, simple and perfect ya yi. Amaryar shi Safira, wai ita kuma ta yi mishi birthday special, wai surprise party da komi da komi. Okay, ita ma ta yi nata kenan. Na first wife ita ta ce kuma ita tana so ta yi shi simple simple, ba damuwa, kowa da abu ne yake so ya yi ma mijin shi. Me yasa zaka sa photo second wife ka, ka rubuta kamar eh ita ne kullum a bayan ka, kullum ita ne tare da kai da komi da komi? Me kenan? Ka repost video da first wife ka Safiya ta yi, ka repost, ka comment, ka sa wani pictures da kuka yi tare, ka sa shi a cikin story ka. Kai da kanka ka post duk wannan abubuwa ba kai ba. Ban so faɗi kuma wannan she mijinka ya yi wannan isu abu ya zama important, no. Amma ina fadiwa don me? Da nan Safira ita ta zo ta yi maka surprise ta, shi ka doki nata pictures ka da ita kuka sa, oh, together in our G menene me kenan? Ba mu sa abu da ke faruwa a baya ba, ban kiya ba. Amma abun da muke gani mu mu faɗi. In kana so ka present kamar oh ni da wife na kaza da kaza, sa duka biyu. Addini ya ce in ka iya ka yi aure ka kara bisa kan mata biyu, uku har zuwa huɗu. Ok. Amma mai addini ke nunawa kuma a bisa kan maganan nan? In kan zauna kwana 2 wi matan ga, ya kamata ka zauna kwana 2 kuma wi matan ga. In kai ma matan ga kaza, ya kamata ka yi ma wancan matan kuma. Ko ba haka ba? Amma baka ka doki mata guda ka sa ta ita gaba, shi wancan ita tana a baya. Inda kaman kai da Safiwanka ne baka ga Safiya kai ba ku yi aure ba. Ba wanda zai ce abu. In ka rubuta kamar oh ita ne kunu ta support ka da kaza, wa zai ce abu? Ko ya ce awo alhamdulillah shi da matan shi tun da.
Amma akwai wata daban kuma wo da ita kuma ta zama matanka, bai kamata a yi ma ita haka nan ba.